Wallahi taron kamun kifin sai koma kallon motar. Ka je da motar ka ka kulle ka tafi kallon wata. Naira mota ce da kwamfuta banza, kana tafiya kuna zance da mota. Allah ya tsinewa mai ƙarya, in gudu ya gudu ta ce a rage ni. Dan sikirin ne da ita haka a gabanka kamar na waya mai faɗi. Ta nuna ma kwana, ta nuna ma rami. Daga nan Kano in za ka Katsina, in ka seta motar, billahi lazi wanda za ka je gunsa in baya nan za ta gaya mu. In ka yi baki ta ce bayan man taho manya baki, ko fashi da makami ake, mota za ta ɗauko hoton ɓarayen ta ɗora ma akan sikirin, ta ce fashi ake, sauran kilomita kaza mu tadda ɓarayen. Ko kai talaka ba. San 30,000 za a sayar, sai an taho kasuwa mutum huɗu. Akan 30,000 a dinga shawara, a tsugunna a tsugunna nan saboda 30,000. Ko a mace an ware ta talaka, ko a mace, kai kanka da kaga irin matarka wallahi ka san daidai kai. Ah, yanzu don Allah ka ga mace ta wuce midiyon, ita ba doguwa ba, ita ba gajera ba, fara kal, gashi hatuwar duwawu. Idan nan tara dara, bakin baki kira, farin fari tas, hancin nan kamar an ja area. Bakin dan cicip, wuyan dogo mai sufurin ya dan karyo haka. Nan nonon sai ya dan yi tsini, nan ɗin kuma sai ya dan haɗi, can ɗin kuma sai ya dan ira dai Coca Cola. Dan ubanka za ka taya? Daga nesa za ka ce kai kaya iya kaya. Ya ga kaya, amma da kaga yadda madama abu. Kai ma kaga daidai kai. Ko ka malam hawa mota da kokowa talaka, riga da faci talaka, wando da faci talaka, garau garau, tsadan masara, wahalar fetur, zarewa idon alkali, kai gaya mana gaskiya. Duk akan talaka, in baka da kuɗi ko mutuwa kai, an daina zaman makoki. In ka ga tabarma da mutum huɗu, talaka ne ya mutu. A uban wa zai wani ba a to. Wani mai ɗan gemun ne zai miƙe, jama'a assalamu alaikum. Ya jama'a. Jalla. Eh, ta bai annabi ya hana zaman makoki, ai bai ga kaji ba. Amma da ga rabin sa da tozo mai maiko, ya samu hadisin da aka da dabge. Wal Allah ya tsinewa mai ƙarya da Abacha ya mutu, Abacha namu Allah ya ji kansa da ya mutu. Wata 11 aka yi ana zaman makoki. 11. I, nan Maryam Abacha ma ta ga wankin yiya, ta ce a takaita a ɗaure Ƙur'anin da a tahi yayi. Ala karɓa da a tahi a ɗaure yau. Wani mai ɗan gemu ta yake, hajiya akwai falale? A musulunci ma a iya shekara 2. In an duba kitabun dumuji. A zo wani ɗan iskan ne dumuji. Ga su da iya kakale. Alfi'il al-madi huwa kullu fi'il yadullu ala kusur da ya har hada iskancinsa sai ya kife ka. A ni da shi mai ido huɗu ya san ƙarya yi. Wallahi tallahi baba, talaka iba Allah. Yana cikin wani hali, yana cikin yanayi, matasan mu duk ba yi. Ka ga mutum da digiri amma in rasa aiki, ka gan shi akan kwana sai dai ƙirga lambar mota. Algafata mala, ana cikin masifa, ka ga yanzu ran nan sallah ake a Dawanau ta magariba, ana jira liman ya sallama sai aka ji ya ce Allah ya sawaki. Ha kullum fa za ga mutum ina tafiya ya ji kamar kiransa ake saboda talauci. Leda in ya gani a kulle sai ya zuzzunguri leda, ya tabbatar ba komai sannan i gaba. Ko ka ji mutum yana wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba shi da komai a tsakiya. Wallahi baba wani da kafan kiyama a hannunsa yake, wallahi busa zai duk a mutu. A ya tashi ba mata labi ga kafan kiyama a hannunsa. Wani ya wuce da zabgegiyar jib, wallahi busa zai duk a mutu. To talaka iba Allah, kuma ku je gun malamai su gaya muku Allah. Malami ka je ka nemi malami. To matsayin yanzu neman malaman shine aiki. Yanzu misali a ce ka nemo malami sai ka game da ni. Yaya? Misali a ce tafi ka nemo malami, kana gare kuna ya ka gani. Wa? Gaibu. Ka game da katobara, to ina karatu malami a kasuwa mun karɓe sadaka. Kai dai ba mu ci abinci ba? Balle ga malami a sakatariya ko ga malami a gidan sarki, su ne 'yan addu'a.
Allah tsari, Allah buɗa, Allah yalwata, Allah ƙara kaurin. Alhaji ai ka masallar duniya ka masallar lakira. Ita aljanna ta mai rabo ce, duk wanda zai kwanta bacci idan yi lafila raka'a biyu, ranar alkiyama ka faɗa da ka faɗa da annaba za su aljanna. Allah lafila raka'a biyu ya kujera. Sayyidina Ali ya biyo ku a baya, su Umar su Muawiya, kai kayi lafila. Cap lafila ubanka zaka ci, ai ko Qur'ani ka rubuta ba za ka raba annabi ba. Lallaba ka ake dan ka samu lada, kai dan banza ka raba annabi. To Qur'ani 10 ma ka rubuta kusa da annabi ba za ka ba. Ina wani mutum sahabbai su miƙe a lahira, wani an mai kafa ɗaya a yaƙin Badar, wani an soke shi a yaƙin Uhud, tafiya nan da Maiduguri a kafa kai wani akan a taba annabi sai dai a mutu. Kawai kai saboda kayi lafila kuma ya kujera. Wanda da za a tsaye da kai a lahira a baka labarin Sayyidina Ali irin aikin da i a musulunci, da kanka za ka tafi wuta. Eh, da kanka za ka ce a ci ubana. Kowa ya kula da aljihunsa. Duk mai salula ya kula da ita, kai tsuguna don ubanka, zauna. Zauna saboda Annabi Muhammadu, kai tsuguna saboda darajar Annabi Muhammadu. Kai tsuguna saboda darajar manzon Allah. Kai in baka tsuguna a gun wa'azi ba, ka tsuguna a gidan gona wajen rabon taki. Sai ya kai awa 3 a ce ciyaman ya tafi Kano. Inna lillahi. Ai Alhaji ka masalar duniya ka masalar lakira, ita aljanna ana sayanta da kuɗi. Ƙaruna mugun tayye ba a sayar mai ba. Ko ga malamai, ai duk wanda ya gina masallaci za a yi mai gida aljanna. Shi yasa kowane gatari sai ya gina masallaci. Kuɗin ƙarya mun gina masallaci. To uban wa ya gaya ma gina masallaci addini ne jahili? Kawai da ka gina masallaci kuma ya ka tafi aljanna? Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk masallatan nan da ake na raba kai, wannan iware i masallaci a nan, wannan duk shi ya haddasa fitina. Addini ya rabu gida gida. Duk wanda ya ga kasuwa ba su nake sai ya gan shi da ɗan gemu kamar jelar tsatso. Ya ware samari ya haddasa fitina, duk ba shi ya jefa ma a bala'i ba. Wani ya ware ya ce shaziliya, wani kwantiya, wani jindin lashi, wani Allah bamo, wani tsaf, wani katakara, wani ɗaiba, wani haiba, wani tatsine, wani kadiyana, wani kalakato, wani sallar tsaf, wani Allah bamo, wani salatin barewa, wani kashamandiya, wani hallutiya, wani shi'a, wani masalan baraza, wani izalar sadan, wani izalar bush, wani ta ɗan gungu, wani ta jafar, wani ta bello yabo, wani ta albanan Kaduna, wani ta albanan Zaria, wani ta Gero, wani kanda har rijiyar lemo, wani Pakistan Tudun Murtala, wani sasin gidan mai raƙumi, wani sabiri mun shebe, wani Kabiru Gombe, wani Sambo daga cikon, wani Ahmed Bankaura. Kowa in ba a masallacinsa kake sallah ba mashiriki ne kai, dole mu ki zama lafiya. Eh? Ko ga malamai sun kima rawani, kowa da leda aljihu wajen addu'a uku saboda zuba waina. Su je su yi kane kane a tsakiya, kul huwallahu kafa uku kan ayi ɗaya, Fatiha da Allah nashara kan ka haɗi ya an ce Allah nashara bakwai, shi bai ba ku bakwai ba. Duk an yi taron iskanci ba a yi addu'a ba, shi bai ba ku bakwai ba. Kan ka motsa ya ce Allah nashara. Can wani sai ka ji ya ce bismillah 19, uwarka ce ta ci ɗaya. Ai ran na haka na faɗa a Muriga. Eh, wani malami ya shigo, yaro in ka kwana Allah ya tsina. Na ce dan zan kwana. Wallahi a gabansa ma na cifin kaso da sabi. Wallahi malam na heka rashin mutunci, na ce ya na sa Nasiru ya juyo min bona ɗan mota. Na hau kai ɗonono sai na ɗaga fankaso haka. Eh, mun yi ido huɗu sai in danna fankasa. Ya san na kwana kalau. Da na ɗauka ya kawo da kai ba zan sa a baki ba da ya wuce. To talaka ya ba Allah, kuma gudunmawar da zan baku ta bismillah ce. Na gode. Duk wanda ya san bismillah ya riƙe talakanin tsari ne, wanda ya ga dama ya yi, wanda bai ga dama ba ya bar wa Allah kayan
Allah saka.
Dan duk wanda bai shirya da arziki ba to da bala'i sai ya shirya da bala'i. Dan da ba na wa'azi ma an faɗi bara. Mai martaba sarkinmu na Kano, Allah ya ƙara masa lafiya da nasara da ci gaba. Shine ya gargaɗe mu akan mu taimaki musulmi, kowa ya kare kansa.
Ku je ku samu ‘yar takarda, duk wanda yake yawan tafiye-tafiye, to ku riƙe bismillah a rubuta ta, amma ba laya ake ba. Ɗan kambu ne haka ake da ita, amma duk wanda ya rubuta isa a jikinsa, tun makaman da bature ya sarrafa ba zai kuma amfani a jikinka ba. Kuma a eriyar da kake ma, duk wani abu wanda ya shafi makami na bature idan ya yi aiki, Allah kada ya sada ni da Annabi Muhammadu. Wannan duk ku riƙe, na baku a banza.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Malam, kana ganin izala duk ta kwashe samari. Duk wani saurayi yanzu izala ta ƙwace shi. Sai ya ga garjejin ƙato maciyin ƙarfi, amma izala ta ƙwace. Duk samarin mu izala sun ƙwace su. A tara su a zagi laya, a zagi guru, a zagi rubutun sha, a zagi sassaƙen kargo. Da a zagi an ce shirka ne. Yawa kargo a shafa kitson maciji, a sa fata kura. A yanki tsumman mahaukaci a wanke a fesa turare a raba da goshin mushen kyanwa. A wanke sosai a fesa, duk an ce shirka ne. Iyayen masu ka gagara. Shi yasa yaro ƙarami zai sha wiwi ya karɓe ma waya. Wallahi da ya sha wiwi zai ce kawai malam waya waya waya. Ban waya kai nan kuma soko soko. To ai ya gane tsinanne ne kai. Duhu yana dukan duhu. Kuma da gakken dan wiwi zaka dinga cewa yalla bai to ranka ya daɗe. Yalla bai to ga waya. To a je a samu takarda, duk wanda ya tsaya a gwannan zan warware muku yanda ake haɗawa, na baku dan annabi. Shashatau ce ba duhu ne saɓani karya makiya ɗaurin baki dafa jalabi, wanda ya ga dama yi, wanda bai ga dama ba ya bari. Malam, tun da kaga wayo irin na ɗan birni ya yarda da ni, wayo irin na ɗan birni. Cikakken Bakano zai zo ya ce da ƙatuwa akuri ta miliyan 11 ya ce mala a taimaka mana da ƴar daga. To ai bala'i suka gani, tsoho ɗan shekara 100 ma bai taɓa ganin bala'i irin na bana a Kano ba. Wallahi wani tun da uwarsa ta haife sa a duniya bai taɓa ganin hau irin na bana a jihar Kano ba. To ku samu ƴar takarda, in kun riƙe zai muku amfani. Ba ku ce alak. Dan yanzu kana ganin ƴan wiwi kai da ƴan ƙwayan nan da sun ji ba kuɗi kawai sai su ja itace a dinga ga ƴan fashi. Duk ƴan ƙwaya ne wallahi. Hau kwana da Allah ba wani gari Ancau. Daga Ancau akwai wani gari Karki, Karki ba wani babban gari daga Karki sai Ancau. Wallahi tallahi mutum ɗaya ne yi fashi, mutum ɗaya tak da bindiga katako. Da daddare ya samu ƙatuwar bishiya ya ɗaura cocila wajen guda 11 cociloli duk suka kalli kwalta. Ya tara mota ta kai 40. Da ya tara mota sai ya fito da jama'a ya kalli bishiya ya ce kar ku harbo. Kar wanda ya harbo ya buɗe buhu. To ya gane mutane haka suke. Ya gane ba wani jarumi, kawai mutane duk haka suke. Ya buɗe buhu itinga. An ce ya karɓi ya kai miliyan 8. Wallahi tallahi billahi lazi da ya karɓi kuɗin ya ɗaure a kirtani. Ya bindiga katakon sai gungura da ita a nan. Ya kalli mutane ya ce duk a kwanta a da ciki wajen mutum 100 reras godo godo magidanta kuma duk aka je godo godo aka kifa ciki a kwalta ya fada tushiya ya ci kasuwa. A miliyan 8 shi kaɗai ba wanda zai wa kasabi. Wallahi tallahi sanyan asuba ina kaɗawa wani mutum a kusa da bindiga katakon sai ya ɗanyi haka ya ji ƙuru ta goji kwalta ya haka ya ce a kai yana tabawa sai ya ji bindiga katako ce ya ga fayar ɗin famfo da danko aka ɗaure kar yadda ka san bindiga ya kalle shi ya ce kai da Allah duk ku tayi mun burma. Me ya faru? Ya ce wallahi bindiga katako ce. Aka ce a to mu je bishiyar mu gani ai cocila. Na rantse da Allah sai aka ga duk cocila ya daura. Tab! Ai ku agun wani ya hau bori. Kuɗin sa biyu, sa guda biyu ya sayar daga anco ya zuba kuɗin abun wallahi bori ya hau. Jalla! Jalla! Eh, wani yaron mota ya dariya ya ce ka ma sauka. Ta ake ku taimaka wancan ya hau bori ya ce wallahi duk wanda ya taba yana mai itace. Dan ubansa ku bari ya gama ragin mutuncin ya sauka. To ku je don Allah duk wanda ya san bismillah zan warware a gaggauci akan hanya nake ba ku ce Allah karɓa ba. Shashatau ne ba duhu ne saɓani karya makiya ɗaurin baki dafa ijale.
Malam, da Allah ba a ƙaryata mu. Ka ji mata yana kada na da su ƙaryar banza. Wannan karba karba na kasuwa ba a yi. To in kana so ka jarraba asarin, ko shari'a ake zuwa kotu, yi bismillah da kalmar shahada ka ba a baki, ce ne Allah ka lalata maganan nan, ko mutum ka kashe sai dai ka ci uwarka lahira. A yanzu mutum ya ce ai ko ya sun kayo, yi bismillah da kalmar shahada, shafa yan daga, ce ne Allah ka ɗaure min bakin wani. Ka je ku ido ka ce ne da Allah shiga rumfacin, ka dinga alwala, ka dinga sallah, ka dinga taɓo ruwa, ina zuwa, alƙur'an sai ya wuna abu. Wannan ubana ne ya ni kuma zan ba ku a banza. To ai akwai masu cewa mun san komai. Har mu mun san komai. Lakani daban, karatu daban. Malam, mun taɓa gamawa da wani shushe. Ya wanke ta man takalmi a Ebute Metta a nan Legas. Na ba shi kuɗi ₦100. Wallahi muna ɗan shi da he ware man sabara, na karɓi ya fi miliyan. A sa. To ai shi da magani ba hanya ne, kuma da hanya ba magani. Wani mai kuɗi ne shi kuma cutar sabara ce ta dame shi. Har Indiya an kai shi bai warke. Wallahi tallahi da muka samo sassaƙin roman shushe nan da ya gaya min. Ana mai ya warke. Matarsa Hajiya da kansa ta ce to malam, bayan aikin haji da miliyan 1 kuma. Na rantse da girman Allah, ga kujera maka ga miliyan 1, shushi na ne kuma ya ban lagani. Lakani daban, karatu daban. Yanzu idan kunama ta harbi mutum, yawun bakin tinkiya ai shine maganin. Baka taba ganin kunama ta harbi mutum ba an tafi neman magani fakan fakan kuma ga tinkiya a daure. Inna lillahi. Idan kunama ta harbi mutum, a buɗe bakin tinkiya, a dangwali yawun, a shafa inda kunama ta yi harbi, dafa mai bani. Kuma duk wanda yake da mai iska ya samu kai kan gero. Kai a rabu da ku. Wanda yake da mace tana wai ta hau, sai za a yi jama'i ta hau gori, ƙarya take, sai an ci ta. Kai ta gwada. Zauna. Akan uwarka duk nan riba gwako. Kai, zauna saboda daraja annabi. Inna lillahi musulmi. A je a samu kaikan gero, tsakin kuka kashin mahauta. Idan aka yi turara sai a yi wanka. Na ba ku saboda ita ko wannan bismillah dafa'i da jalabi ne. Duk wanda ya riƙe ya haɗa da kansa. Yadda ga ɗan kan buwai kuma ɗaya to kai kaɗai na ba. Ba ku ce Allah saka ba. Kuma a cikin yan jakan nan da akwai yan daga. Amma idan na ɗauko tun na baku to an kashe mace. In ka gwada ka ji daɗi, tun da na mutu lakanin ya faɗi to magani ya mutu kenan. Kuma da Allah ko wajen ɓangaren mace ana ɗan jaraba ma yan daga. Ai mata suna wulaƙanci ko? In ka ji mace ta ce na so in ji kunya, in kai ne sai ka bar garin. Mace ta ce wuu ai ko na so in ji kunya, to in kai ne sun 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 wallahi garin za ka bari. Ba mata ba sa wulaƙanci. Ka ji mace tana i i na ji i i i. Ba sa yi. To duk wanda ya ce ba lakanan mata don ubansa ya je ya wannan. Ka san akwai masu cewa kai da Allah ai maganin mace kuɗi. Mace sai ta ci kuɗin kuma ta ci uwarka. Ko sai ka danna bega ta yaji. In ga ta da ta da jela. Ba ku ce Allah saka ba. Na ba ku saboda arzikin annabi. Wallahi tallahi billahi, yanzu me yasa kaga duk tsoho matarsa tana nan? Duk tsohon da yake nan da matarsa ya tsuba. Tun kana yaro kake ganin babanka da babarka tare suke. Mu ina matanmu? Jaɓe jaɓe. Yanzu sai ga ɗan mitsitsin yaro ya yi aure wajen huɗu. Ya wallahi ya mun rabu da wance. Amma sai ka ga tun ubanka tun yana yaro kake ganin sa da wallahi tallahi kakan mace ya da idan aka yi aure kafe matan ake. Karakiya ake samu da yar daga sai a haɗa da ɗan dagumi sai a jefa a randa. In mace ta farka, ni mai gida za sha ruwa, sai ya ce sha a randa farko. Ya ɗan fa sanye da yar sanya. Maganin mayu, amarya, amarya, ya maganin mayu ne garin namu da mayu. To ina ne ba mayu? Wallahi malam da ta sha ruwa an gama ta sussuka ta baja kai ruwa ta ki gudu. To ko sai dai ku sayo mace kamce ce ya waya ta buga wani. Ka zama gara. Ta mun ₦100 da ka tura mata kuɗin sai ta kira wani. Duk wanda ya tashi neman mace zai wannan malam ban taɓa zuwa biko ba.
Wallahi mata na uku. Uku. Amma ban taɓa lallahi, ni in lallahi mace. Ai ko duk jikinta. Wata mace tana i, i, na ji, i, i, i. Da Allah mata ba sa yaji? In na koma gidan ya zama kabari na, in banda Tanko da mati kai mijin aure ne, ai miji goma ba uba goma ba ne. Ba ma wanda ya mai da miji uba zai mata maraya. Tuwon dawa miya kuka sai dare ya dame ka da jaraba. Ba sa yi? Ai ƙarya ne musu ko? To duk wanda mace ta yaji kar ka tura wani. Yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar daga. Ka je ku yi doka ce ne ke daga magana kya tafi a kanta za ka
kwana.
Ba ku ce annabi ba. Na ba ku saboda arzikin annabi. Kuma samarin nan duk wanda ya tashi neman aure in yi wa mummuna ma bai yarda da Allah ba. Ka duba tsaleliya. Wani ya zo da hala, wani lamfan, wani kancan, wani farajan, wani kasiya, wani Kia Sorento, wani hala, wani Honda Roba, wani CRV, wani continuous discussion, wani final discussion, wani fomaji, wani rafu, wani marada, wani eleme, wani compressor. Da Allah samu keke ba mata gadi ba kurumbu. Kana tafiya yana tukur ma'azu, tukur ma'azu. Da Allah ba Ba irin keke.
Allah saka.
Da kayo gangara idan ga ko ni ko kai, ko ni ko kai. Jefar da shege a kwarin kunya, guntun gatarinka.
Ya fi sari gaba ne.
Baba, amalankenka ta fi tirela. Jakinka ya fi jirgi, kekenka ya fi lamban. Ba ku ce ana saka ba. Wannan duk ku riƙe. Almajiri, malam ya gida, ya aika, ya iyali, to madalla. Eh. Kwaya 14 bayan sallah asuba na baka a banza. Malam albishirinka, ko baka san sunan mace ba, kana son ta, yi bismillah da kalmar shahada, shafa yar daga, ce ne ke, ke, ni ne.
Malamin nan ɗan iska ne.
Inna lillahi. To da Allah zai baka nasara ta ɗanyo haka kun yi ido nawa. In ta kuma kallon nan Allah ya tsina. Yanzu jiya daga Katsina. Wallahi ka ga batirin nan? In ka ga daga gidan mai martaba. In ka ga yarinyar da ta riko batirin nan zuwa mota, na rantse da girman Allah ta shigo karan nan ta yawo, ta harka ya ta tsaya. Wa, ai ko jelarka ba ta motsa. Wallahi tallahi sai ka yi mafarkinta.
Eh?
In shi haka. Mala saukan wallahi so na take. Ko yau waya ta 12. Wa, daga safe zuwa dare ta yi waya, ta yi waya so 12.
San ka take.
Wa, ku je ku yi duk wanda ya riƙe, wallahi mata na uku. Matata ta zakira wallahi motar maka nema. Aka buga, aka buga ta ce ni take so. Uwace ta yi in dai ta nan kika fito ba za a baki almajiri ba. Daga Maka uban ya bugo waya ya ce a ba almajiran. Sadakin ma na sadauka mai dan annabi. Da na ji uwar ba ta so na za ta yi bakin ciki. Bismillah da kalmar shahada ne na ce uwar ma Allah mallakan ita.
Kai.
Ke to ya za a yi? Arama ai ko yanzu yarinya tana na a gidana. Tuneniya. Ko biri ya karye zai hau lungu.
Kai. Matar ta kama ta ƙyale ba.
Ko biri ya karye zai hau lungu. Inna lillahi. To ga yanda ake wa bismillah, duk yaron da bai sa duwawansa a ƙasa ba, ɗan Kano mabasir cusa yigun da mautan jere, bala'in gabar yamma kudu arewa da hauda masifa da bala'i.